والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yan wa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar, yau 8 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya dace da 11 ne ga watan 10, hijirar miladiya 2024. Ci gaba da karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyeti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka. Idan ba a manta ba, wancan sati ko sati biyu kenan da ya wuce, mun tsaya ne a ƙarshen babi na 46, haka ne ko? Hadisi na 97. Yau za mu tashi a farkon babi na 48 ko? Amma wannan babi da muka karanta hadisi na guda ɗaya, babi na 46, hadisi na 97, za mu sake maimaita shi insha Allah. Kafin haka akwai, na ga kasa 9 ga wata ko mala Awal? Na kasa 9 ga wata yau, yau 8 ga wata ne insha Allah, saboda Juma'a ne zama 1 ga wata, Juma'a da ta gabata. A kafin haka akwai tambaya guda ɗaya da kuma wani da ya rubuto, zan fara da nashi. Yake cewa wancan satin da ya wuce, a lokacin da nake magana akan a lokacin da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ga mala'ika Jibril a farkon gani kenan da ya mishi a kogon Hira, ya dawo gida a firgice. Nana Khadija ta ɗauke shi ta kai shi wurin baffanta, wanda baffan shine Waraqatu bin Naufal. To a cikin magana ya ce na ce Arkam bin Arkam. To wannan shi ake ce shi sabbul lisan, abin da ke zuciyanka daban, abin da harshenka zai furta daban. In aka ji irin wannan, gaya mutum ake, ba rubuta takarda ake ba, saboda a gyara a take. Ina fata an gane, duk mai magana ya san wannan abun. Ina tunanin wasu shekarun baya na yi huɗu ban Juma'a a nan masallacin, ina magana akan adadin rako'in sallar farilla. Raka'a nawa ake a sallar farilla? Na? Raka'a 17. Sallolin farilla raka'a 17 ne ko? Na ga wasu suna shakku. Yawwa. In ka ɗauki la'asar, azahar, la'asar, isha 12, magariba uku, 15, asuba biyu, 17. Ai babu kokonto a nan ko? To sai na ci 27. Kai daga ji ka san wannan kuskure ne na harshe, ina fata an gane. To irin wannan atake ake tina mutum, ba sai an tashi ba a ce ai abun nan kuma kaza ne, saboda ana ɗaukan abun ne. Allah ya sa mu dace. Wannan shine, kai ma da ka rubuto da atake kai magana da take zan ci shine Waraqatu bin Nawfal. Allah ya sa mu dace. Sai kuma wannan yana tambaya dangane da cewa mun yi sallan farilla da ainihin limamin mu, bayan an gama sai ke cewa fa shi yayi sallar nan ma bashi da tsarki. Liman ba daidai ke ba kenan ko? To shi kenan dai masallaci aka shiga jayayya, ya za a yi, ya za a yi. To ga yadda hukuncin yake. Idan ka zo kai sallah baka da alwala, ko ka yi alwala baka da tsarki, ko ka yi fitsari ko bayan gida, ko kana da janaba, ijma'in malamai sallan ka babu ita. Ina fata an gane, babu saɓani akai. In alwala ne ka je ka yi, in tsarki ne ko wanka ne ka je ka yi, sannan ka zo ka yi sallah. Na farko kenan. Idan kuma limanci ka yi, ana cikin sallah sai ka tina baka da tsarki, abin da ke kanka shine ka fita a sallan, wani ya ci gaba da sallah. Daidai kake da wanda alwalan shi ta warware, sai ka jawo wani kawai, kai kuma ka fita. Kar ka juyo ka ce to mamu salamu alaikum, ba ni da alwala. Ba haka ake ba. Kawai.
Kawai fita za ka yi, wani ya ci gaba da ya ƙarisa musu sallah. In kuma sai bayan an gama ka tina, ina fata an gane, bayan an yi sallama kana zaune kana azkar ka tina baka da alwala, kar ka gaya kowa, su sallan su ta yi. Yanzu kai ne sallan ka ba ta yi ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan shine ka'ida. Addinin musulunci yana da sauƙi. Ina fata an gane. Duk wanda ya ja mutane sallah ba shi da alwala, in an lokacin da ya tina an gama sallah, kar ma ya gaya wa kowa, balle a ji ana labarin shi a gari. Ya je gida ya yi alwalan shi ya sake sallah, amma su ma mu gaba ɗaya sallar su ta yi insha Allah. Allahumma amin. Za mu tashi a ainihin farkon babi na 47. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب في إسباغ الوضوء. Malai ce babin da ke magana akan hukuncin kyautata alwala. Idan za a yi alwala a kyautata ta, bi ma'ana a yi ta yadda ainihin ya kamata. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثنا منصور عن هلال بن يساف عن أبي يحيى عن عبد الله بن عمرو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi mun karanta shi satin da ya gabata. Abdullahi bin Amr ibn al-As, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai wanda ya yi gwamna a Misra lokacin mahaifin shi ya yi gwamnan Misra lokacin Sayyidina Umar ɗan Khattab da aka buɗe Masar. Shine farkon wali, kamar ka ce gwamna a Misra. Bayan baban nashi ya rasu, shi ya ci gaba da ainihin gwamna. To yake ba da labari ya ce tabbas manzon Allah alaihi salatu wassalam ra'a qauman, ya ga waɗansu mutane, wa aqabuhum taluhu, digadigansu suna kyalli, suna sheki, suna haske, bayan kuma sun yi alwala. Daga ne gane to wannan wurin da ke hasken bai samu ruwa ba kenan. An yi alwala amma a diddigin kafan nasu akwai inda bai samu ruwa ba. Faƙala, sai annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, ya ce wailun lil aqabi minan nari asbighil wudu'a. Ya ce wailun, narkon azaba ta tabbata, lil aqabi, ga dugadugai, minan nari, na wuta. Bi ma'ana a wailun minan nari, narkon azaba na wuta sun tabbata ga waɗansu dugadugai. Asbighil wudu'a, ku kyautata alwala. Ire-iren waɗannan hadisan zaka ga hikima irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum yayi laifi ko waɗansu mutane suka yi laifi, baya ayyana su, kai wane kayi abu kaza a cikin mutane. Sai dai ce ma balu qaumin, me yasa waɗansu mutane suke abu kaza, ko me yasa waɗansu mutane ba su abu kaza. Amma ba zai nuna mutum ya ce shi ya abun ba. Kai da kai, kai ka san da kai aiki. Ina fata an gane. Annabin rahama din kenan. Yasa Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa tabbas wani manzo ya zo min anfusikum, daga cikin ku ku mutane, ba mala'ika ba, ba aljani ba, mutum irin ku ta ɓangaren halitta, ba mutum irin ku ba ta ɓangaren daraja da falala da kamala. Ina fata an gane. Annabi mutum ne kamar kowa ta hanyar waɗansu abubuwa da muka yi tarayya da shi na 'ya'yan Annabi Adamu. Ina fata an gane. Ne yana da uwa, yana da uba, yana da mata, yana da 'ya'ya. Yakan ci abinci, yakan ji yunwa, yakan yi bacci, yakan ji gajiya, yakan yi rashin lafiya. Ina fata an gane. Yakan yi farin ciki, yakan ji bacin rai. Wannan ɗabi'a ne na ɗan adam. Allah ba shi da wannan abu dan a nuna maka shi ba Allah ba ne ba, amma ba mutum ba ne kaman kowa a wajen daraja da falala da kamala da komai da komai. Shi ba ma kowa ba ne kaman sauran halitta. Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai yake cewa a wannan hadisin kaga sun yi alwala ne ba su wanke digadigansu ba, amma bai ce ba kai wane da wane ai ya gansu, me yasa alwalanku ba ta yi kyau ba? Sai ce a'a, wailun lil aqabi minan nari, narkon azaba na wuta ya tabbata ga waɗansu dugadugai da ba su samu ruwa ba. Sai ce asbigil wudu'a, ku kyautata alwala. To da wannan hadisin ne sai malamai suka tattauna kamar haka. Kun san Rafida shine masu bin addinin Shi'a, su alwalansu babu wanke kafa, shafan kafa suke. Yanda ake shafan kofi ko shafa akan safa, su ma haka suke, amma su wanke kafa a wurin alwala ba sa yi. An fahimci wannan abin da kyau?
Na daga cikin dalilansu shine sun kalli zahirin ayan da ta zo dangane da hukuncin alwala cikin Suratul Ma'ida, amma na kuma sai suka yi kuskure a wajen fassara ta. Allah ce faksilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi, ya ce ku wanke fuskokinku da hannayenku zuwa gwiwoyin hannu. Yace wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku. Yace wa arjulakum, da kafofinku. Haka ayan ta zo. To a ka'ida ga wanda ya san larabci ba zai ma fahimci kafa shafanta za a yi ba, saboda idza qumtum ila salati faqsilu, faqsilu dinna fi'lul amri ne, ina fata an gane. Wa fa'iluhu damirun mustatir wujuba taqdiruhu antum, an gane ko? Ay faqsilu antum, wujuha maf'ulun bihi mansubun, an gane ko? Wanke fuskokinku, shi yasa ya zo da fataha, dan almansubu fataha yake ɗauka. Daga cikin alamatin nasbi akwai fataha, haka ne ko? Sai ce wa aidiya, kaga na ma fataha yana nuna faksilu yana aiki ne akan su, yana aiki akan wujuha, yana aiki akan aidiya. Sai aka ce wamsahu bi ru'usi kum, sai aka ce wamsahu nan ma fi'il amri ne, bi ru'usikum, bawun din harafin jarra ne, mabani adal kasrati la mahalla min al-i'rabi. Sai aka ce ru'usi majrurun bi ila, ina fata an gane, alamatu jarrihi al-kasra. Duk inda harafin jarra ya zo kaman ba'un da ila da min da ala, ire-iren waɗannan sunan da ya zo a gabansu kasra yake ɗauka. Bi ru'usi kum, sai aka ce wa arjula, aka yi fataha. Wannan me yake nunawa? Wa arjula ɗin da yana komawa ne ya haɗu da waɗancan yan uwan shi. Ina fata an gane. Yasa aka ce wa arjula, inda zai haɗu ne da hukuncin famsahu bi ru'usi, sai a ce wa arjuli. Ina fata kun gane wannan abin da kyau. To shi yasa a larabci ma sun yi kuskure. Abu na farko kenan. Abu na biyu, duk alwalan da annabi tun ran da ya fara alwala har ya bar duniya bai shafi kafan shi ba. Kun gane wannan abin da kyau? Wa yake fasar Qur'ani? Annabi alaihi salam. Shi aka saukar wa Qur'anin, shi yake karantarwa, shi yake fassarawa. To da ya zo fassaran sai aka ga ya wanke. Haka yake a ka'idar larabci, haka yake kuma a tafsirin annabi alaihi salatu wassalam. Kun fahimci wannan abin da kyau? To a bisa ga wannan sai malamai suka ce ba a samu kuma wani sahabi da ya zo alwala aka ga bai wanke kafan shi ba. Duk wanda ga yayi shafa to kafan shi a rufe take, imma da kufi ko kuma da safa, safan da yake ɗaukar hukuncin a mishi shafa. Za mu karanta wannan hukuncin a gaba. Amma duk alwalan da annabi da duk alwalan da sahabbai suka yi wanke kafa suka yi. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Allah ya sa mu dace. Wannan takace shine ƙarin bayani da ke cikin wannan ainihin wannan ruwaya. Shi yasa malai ce wa hadhi qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi cikin sharhin Muslim ya ce wa hadhihi mas'alatun ikhtalafa an-nas fiha ala madahib. Fa dhahaba jam'u min al-fuqaha min ahli al-fatawa fil a'sari wal amsari. Imam an-Nawawi ce jam'u min al-fuqaha, gungu na fuqaha'u, malamai masana fiqhu, min ahli al-fatwa, daga ma'abota fatawa wanda za su bugi ƙirji su yi magana a shari'a, sun ahlul fatawa, waɗanda suke fatawa. Kun san akwai fatawa, akwai amsa tambaya. Amsa tambaya da malamai da ɗalibai duk suna yi. Mu abin da muke amsa fatawa muke, amsa tambaya afwan. Ina fata an gane. Amma fatawa sai jigajigan malamai waɗanda suka ƙware a komai su suke yin fatawa. Amma kai ɗan kuci ku ba mu sai dai ka amsa tambaya. Nawa ne farilan alwala? Ka ce guda bakwai ne. Ina fata an gane. Shi ne amsa tambaya, abin da ka karanta gashi yanda yake. Amma fatawa ka hararo can, ka hararo can, matsaloli 25 ka haɗa su ka fidda hukunci guda ɗaya. Wannan sai jigajigan malamai irin su Dr. Bashir Al-Furqan, ina fata an gane, irin su Dr. Jalo Jalingo da sauransu, su Dr. Sani misali, wanda ke sun tumbatsa a karatu amuna a nan kasan kenan ko ba a wasu ƙasashe ba kuma. To sai ya ce daga cikin ma'abota fatawa fil asari, a ainihin zamunna, wal amsari da garuruka, ila annal wajiba, duk sun tafi akan ce abin da ke wajibi ghaslul qadamaini ma'al ka'baini, Wanke kafofi tare da idon sawu, wala yujzi'u mashuhuma, baya halatta a shafe su ba a wanke ba. Wannan shine abin da dukkanin ma'abota ilimi suka faɗa a wajen ainihin ya ce walam yathbut khilafu hadha an ahadin, bai tabbata ba sabanin wannan maganar daga wani mutum ɗaya yu'taddu bihi fil ijma'i, wanda ake dogaro da maganar shi a wurin ijma'in malamai. Duk wani malamin da ake kafa hujja da maganar shi ya ce kafa wanke ta ake a wurin alwala, ba shafanta ake ba. Ina fata an gane. Intaha, ya ce a nan maganan ya kare. Babun mala ya ce wani babi, babu wudu'i, babin da ke magana kan hukuncin alwala fi aniyati sufri, a cikin mazubi na asufur. Asufur shine duk abin da aka yi shi kaman tasa ko wani abu wanda zaka ga kalan shi kaman kala ne na gold, amma ba gold ba ne ba. Ai mun san irin shi ko? Akwai shi a ɗakin mata da tsofaffi misali, za ga kaman gold amma ba gold ba ne ba. Ba Gwanja ko? To akwai wannan da kake gani din a ɗakin tsofaffin nan, akwai irin na da can tsohon sosai. Idan ka same shi ka ɗauko local tester ka ɗora mishi, za ka taka wuta. Local tester, in dai ka samu wannan ka ɗora local tester ka danna ya kawo wuta, to in za ka sayar da shi a yanzu za ka manta da Tinubu ne shugaban ƙasa. Ina fata an gane, dan ya kan miliyan ɗarurruka ake sayan shi. Ka shiga ɗakin kakanninka kana samu. Ina fata kun gane, wannan da gaske nake gaya muku. In ka samu zan gaya maka inda za ka kai shi. In same ka ko? To an tashi mu yi magana. An fahimci wannan abin da kyau. Yau ana sayan shi ƙasashen Turawa, yana da tsada sosai a yanzu. Ina ga wannan shi kan daga yau in ba ku gan shi ba sati mai zuwa. To menene hukuncin alwala a cikin irin wannan tasan? Me yasa malai ya kawo wannan babin? Dalili shine a matsayin mutum na musulmi, mace ne ko namiji, haramun ne, haramun ne mutlak ka ci abinci ko ka sha abun sha ko kai alwala a duk abin da aka kira shi da gold. Ina fata an ga da zinari ko kofi ko filet ko menene shi, haramun ne ga musulmi amfani da shi. Hadisi ya tabbata daga manzo alaihi salatu wassalam ya ce la ta'kulu fi aniyati dhahabi wal fidda. Ya haramta cin abinci a cikin ƙwarya ko filet ko duk wani abu da za a zuba abinci ko abun sha wanda aka kira shi da ainihin gold. A wata ruwaya fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Wannan na kafire ne a duniya, ku na ku yana lahira. Wata ruwaya duk wanda ya sha wani abun sha a cikin kofi na gold ya sani yana kwankwaɗon wutan jahannama ne a cikin shi. An fahimci wannan abin da kyau. Wata ruwaya ta ce duk wanda ya sha wani abun sha a cikin kofi na gold to ba zai sha kuma a gidan aljanna ba. To saboda haka mu kiyaye. Amma za ka fa yanzu akwai masu kuɗin da musamman ƙasashen Larabawa, za ka ga hatta fa mazauni na toilet akwai na gold. Akwai wanda daga kwanan nan wani ya saya, ba zan faɗi sunan shi ba, an saka a banɗakin shi. A kuɗin Najeriya miliyan 30 da wani abu. Ya zauna kawai ya yi toilet. 30 something million, wallahi. Miliyan 30 da wani abu. Minimum wage ko? 30,000. Allah sauwaƙe. To saboda tsaban yanda sahabbai suke jin tsoron hani, duk abin da aka ce haramun ne sahabbai ba sa wasa da shi. Da tabi'ai da atba'u, saboda tsoron su da Allah, tsoron su da ainihin dokokin Allah, yanda suke bin sau da kafa. To tunda wannan abun yayi kalan wannan goal din, ke suka tsorita, aka ce to wannan baya ciki, ke sa ya kawo wannan babi. Ina fata an gane. Qala haddathana Musa ibn Isma'il qala haddathana Hammad ibn Salama قال أخبرني صاحب لي عن هشام بن عروة أن عائشة قالت. ما لا يتي موسى بن إسماعيل التبوذكي يتي حدثنا حماد بن سلمة يا بام الأباري يتي أخبرني صاحب لي wani abokina ya bani labari. To kaga a nan ba faɗi wane ne ba, sai a ce hadisin bai inganta ba, sanadin yana da rauni. Za mu karanta a gaba, ya ce an rajulin, daga wani mutum.
Tamam, malamai sun bi diddigi sun gano shine Shu'batu ibn al-Hajjaj. Shi kuma Shu'ba ibn al-Hajjaj yana cikin manyan alarammomi na ɓangaren hadisi. Ana masa laƙabi da Amirul Mu'minin fil hadis. An gane ko? Hadisin shi muttafaqun alaihi ne. To shine sahibul lidin. Saboda kaga hadisin ya sha kenan ko? An Hisham ibn Urwa, daga Hisham dan Urwa, Allah ya kara masa rahama. Saboda shi ba sahabi ba ne ba. Yace anna Aisha ta qalat, ce lalle na Aisha ta ce, kuntu aqtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi taurin. Tace mun kasance muna wanka, ko na kasance ina wanka da ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi taurin, a cikin wani mazubi, cikin wani tasa, min shabahin, wanda yake kama da wannan tasa din mai kama da gold, shine shabahin din. Ina fata an gane, haka malamai suka fassara shi. To sai malamai suka ce to a wannan hadisin na Aisha ta nuna cewa duk da gashi yana kama da gold kalan shi, tunda ba shi din ba ne ba, ya halatta a yi amfani da shi wajen wanka ko alwala ko shan abun sha ko wani abu. Shi ba shiga cikin waɗancan hadisan insha Allah. To an Hisham ibn Urwa, shi wannan Hisham ibn Urwa sai aka ce ya ce kuma na Aisha ta ce, shi Hisham bin Urwa bai gana na Aisha ba, saboda kafin a haife shi ma na Aisha ta rasu. An gane ko? Wasu malamai suka ce a ta rasu da shekara 1, 2, 3 dai, ai an haife shi da shekara ko 1 ko 2 ko 3 ya rasu, ta rasu. Kaga duk da aka bai kai ruwayan hadisi ba kenan. To da aka kai aka kawo dai, ya ji hadisi ne daga wurin baban shi. Shi kuma baban shi ɗalibin na Aisha ne, shine Urwatu dan Zubairu, wanda hasali Aisha ma mahaifiya take a gunshi, saboda babarsa mahaifiyarsa yar na Aisha ce, duk ƴaƴa ne a wajen Abubakar As-Siddiq, Allah ƙara masa yadda. Malace kala haddathana Muhammad bin Ala. Muhammad bin Ala shine Abu Kuraibin. Na sha gaya muku wannan abin, za ku na yawan jin sunan shi a bakin Dr. Ahmad biyu ke, Allah mishi rahama. Kala haddathana Abu Kuraibin, to shine Muhammad bin Ala. Malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. Yace anna Ishaq bin Mansurin, Ishaq bin Mansur saduqun, shi ma ashabu sita duk sun fidda hadisin shi. Haddathahum an Hammad bin Salama ar-rajulin ina shine da sahibul li a wancan ruwaya. Ina fata an gane, shine shi Ubatu ibn al-Hajjaj an Hisham ibn Urwa, daga Hisham ibn Urwa an abihi, kaga daga baban shi. Ina fata an gane. An Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha, annabi sallallahu alaihi wasallama bi nahwihi. Wannan hadisin da irin wannan wanda ya gabata ne. قال حدثنا الحسن ابن علي. حسن ابن علي، واي حسن ابن علي الله رحمه. Yace Hassan da Hussein yayin Sayyidina Ali ko? To ya za a ci Abu Dawud ya rawaito hadisi a wurin shi? Ina fa kaga ba zai yi ba ko, tunda shi sahabi ne Sayyidina Hassan. Akwai waɗanda a ilimin hadisi in kana karantawa zaka ga waɗanda suka yi tarayya a wurin suna da wurin sunan mahaifi, wani hadda ma wurin sunan kaka, amma mutane ne daban-daban. Ina fata an gane. Abinda zai bambanta su kila ko inkiyan gari ko lakabi ko wani abu ko sunan 'ya'yansu. Wannan Hassan ibn Ali al-Hulwaniyu, ba wancan sahabi jikan manzon Allah ba alaihi salatu wassalam. Kusan Hassan da Husaini a ta ɓangaren Nana Aisha jikokin annabi ne, amma ta ɓangaren Sayyidina Aliyu kuma yaya suke a wurin annabi. Kun taɓa jin wannan abu? Ɓangaren Nana Fatima, jazakallahu khairan. Kaga wannan ya kyauta. Da sai wani sati ka rubuto min takarda. Yawwa, ɓangaren Nana Fatima jikoki suke a wurin annabi alaihi salatu wasalam. A ɓangaren Aliyu kuma yaya suke a wurin annabi. Saboda me? Shi Sayyidina Aliyu kanin annabi ne ai. Shi ba ɗa yake a wurin shi ba. Dan da baban shi da baban annabi ubansu ɗaya. An gano wannan abin da kyau, ƴaƴan bakwani suke da su Abdullahi bin Abbas. Ina fata an gane, da su Ummu Hani, da su Ja'far, duk waɗannan ƴaƴan bakwani suke da annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma ta ɓangaren Aliyu in ka kalla ashe su ƴaƴan annabi ne kenan. Dan ƴaƴan ƙanin shi ne, annabi babban su ne. An gane ko? Amma kuma ta ɓangaren Fatima kuma su jikokin annabi ne alaihi salatu wassalam.
Kaga ta ko ina ko su Ahlul Baiti ne. An gane ko? Ke sa na Fatima, ai akwai waɗanda suka neme ta da yawa kafin Sayyidina Aliyu. Hatta Sayyidina Abubakar sai ya aure ta, annabi yake. Wani ya neme ta ya waski, wani ya neme ta ya waski. Ashe yana tattali wa Sayyidina Aliyu ne. Ina fata an gane. Saboda me? Saboda ta ko ina ya zamo jinin su din na Ahlul Baiti ne. Annabi ya yi son kai ko kuma ya yi abin da ya dace ne ko? Yawwa. Eh, abin masa kayan sa ko? Yawwa, masu abin da kansu. Alaihi salatu wassalam. Amin ya rabbi. Babu son kai a wurin annabi, wato ƙara ɗaga darajar su yayi. Kaga taimakon su yayi kenan ko? Yawwa, duk lokacin da zaka yi abu dan ka ɗaga darajar mutum ba son kai ba ne ba. Ka cutar da shi shine son kai. An fahimci wannan abin da kyau? Alaihi salatu wassalam. To ya ce qala haddathana Abul Walid. Abul Walid kutubu sita sun fidda hadisin shi. Wa Sahal ibn Hammadin, da Sahal ibn Hammad. Qala haddathana Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Abdullah ibn Abi Salama an Amr ibn Yahya an abihi an Abdullah ibn Zaid qala. Wannan hadisin shi Sahal ibn Hammad, shi wannan haddathana Abul Walid, shi wannan Abul Walid din sunan shi Hisham ibn Abdul Malik at-Tayalisi. Kusa akwai Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan, to ba shi ba, Hisham ibn Abdul Malik at-Tayalisi shine wannan Abul Walid din. Malaman kutubu sita sun fidda hadisin banda Imam Bukhari, daga Muslim abin da ya kasa. Wa Sahal ibn Hammadin qala haddathana Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Abi Salama an Amr ibn Yahya an abihi an Abdullah ibn Zaid. Abdullah ibn Zaid yana daga cikin manyan sahabbai kuma yana daga cikin ladanai a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam. Shine ma sahabin da ya mafarkin kiran sallah, shi wannan Abdullah bin Zaid. Saboda a lokacin da aka zo Madina, in za a yi sallah kawai da taruwa ake a yi sallah kawai lokaci yayi. To da aka zo Madina musulmai sun yawa, sannan kuma an samu 'yan kasuwa da ma'aikata da sauransu da manoma. To akwai bukatan a tunatar da mutane lokacin sallah yayi. To ko Madina a lokacin ƙaramin gari ne, sai jina Bilal idan ya fita waje ya hau wani abu ya kira sallah, duk Madina sai an ji shi, da 'yan kasuwa da ma'aikata da waɗanda suke gona duk za a ji, da waɗanda suke cikin gida. To sai aka yi shawaran wace hanya za a bi a tunatar da mutane lokacin sallah yayi. Wasu suka ce a samu algeta a riƙe, saboda kaga masu algeta kuwa. An gane ko? Idan aka ji ana hura algeta sai a ce lokacin sallah yayi kenan. Wasu suka ce a samu, wasu suka ce a hura wuta, da an ga hayaki na tashi sai a ce a ina za a hura ana. To aka yi ta kawo shawar, sai ga wani mutum yana ɗauke da algeta, sai ce yana so ya sayi wannan abinci, me za ka yi da shi? Ya ce zan na sanar da mutane, ni ma an sanar da ni wannan cikin dare. Wato sahabbai ba abun wasa ba ne ba malam, Allah ya ƙara musu yadda. Abdullah bin Zaid kuma dukkanin malaman kutubu sita sun fidda hadisin shi. Kala ya ce ja'ana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce annabi ya zo wurin mu ya kawo mana ziyara, ya zo ko gidansu ko unguwarsu. Yace da annabi ya zo alaihi salatu wassalam, fa akhrajna lahu ma'an, sai muka fitar muka kawo mishi ruwa, fi taurin min sufrin, a cikin wani mazubi ko cikin wani tasa wanda yake kama da gold. Fatawadda'a, ya karɓa kuma ya alwala da shi. An gane ko? To da wannan ne malamai suka ce ya halatta alwala ko cin abinci ko shan abun sha a wani abu wanda yake yana kama da gold amma ba shi ba ne ba, in dai kawai kamanni ne wannan babu laifi a cikin insha Allah. Babun fi tasmiyati alal wudu, babin da ke magana akan hukuncin ambaton Allah shine at-tasmiya alal wudu'i lokacin alwala. Idan zaka fara alwala ana so ka ambaci Allah kafin ka fara. Malaci hal huwa daruriyun amla, shin wajibi ne in zaka alwala sai ka ce bismillah ko ba wajibi ba ne ba? Shine abin da za mu ji a cikin wannan babin insha Allah. Qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Muhammad bin Musa an Yaqub ibn Salama an abihi an Abi Huraira. Mala ya ce an karbo daga Qutaybah ibn Sa'id, malaman kutubu sita. Shi wannan Qutaybah ibn Sa'id kutubu sita da sun fidda hadisin shi. Muhammad bin Musa Rajulun ne saduqun, in banda Bukhari duk sun fidda hadisin shi ilal Bukhari. Yaqub ibn Salama, wannan majhulul hal ne. Abu Dawud da Ibn Majah su kaɗai suka fidda hadisin shi. Yaqub ibn Salama an abihi, daga baban shi, shi ma baban nashi layinul hadis ne, laysa bil qawiyyi, shi ma kaɗai Abu Dawud ne da ainihin Ibn Majah suka fidda hadisin shi. An Abi Huraira, daga Abu Huraira kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzon Allah ya ce alaihi salatu wassalam, la salata liman la wudu'a lahu, babu sallah ga duk wanda ba shi da alwala. La salata, kaga wannan nafiyun ne gaba ɗaya, ta kore sallan gaba ɗaya babu ita, nafiyu siha suke ce mata, wato babu sallah liman la wudu'a lahu, ga wanda ya sallan babu alwala, babu kuma abin da yake wakiltar alwala kamar taimama kenan. Ina fata an gane, ba yanda za a yi kai sallah babu alwala babu taimama, sai in kana yanayin da ko ɗayan ba zai yi ba, ba za ka iya alwala ba, ba za ka iya taimama ba, in kai sallah haka Allah zai karɓa. An gane ko? Saboda rahama ta Ubangiji subhanahu wataala. Yasa ce wa katub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirah inna hudna ilayk. Qala azabi usibu bihi man asha'u wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Allah ya ce azabata, azabi usibu biha man asha, zan ainihin wato za ta samu ne waɗanda na ga dama, amma rahamata kuma wasi'at kulli shay'in, rahamata ta ma mai komai. Kisa duk yanda kake, kada ka takaita ka kuntata rahamar Allah subhanahu wataala. An gane ko? Ka ɗauka ku kaɗai za ku shiga aljanna, kai da 'yan masallacinku ko da 'yan ƙungiyanku, Allah ya wuce wannan. Ina fata an gane. Shi yasa wani yake cewa la Allah rahmata rabbi shine yaqsimuha ta'ati ala hasabil isyani fil qasami. Wato rahaman Allah idan ya ga dama, in ya tashi rabanta, zai nemi wani mai girman zunubin ma ce duk na yafe maka. Wa zai ce mishi bai yadda ba? Babu. To kar ka kuskura ka shiga tsakanin bayi da Ubangiji. Kai dai kawai ka yi abin da za ka yi ka nemi rahaman Allah. Amma ka ce kar a ba wasu wane, wallahi baka isa ba. Wani hadisi ya tabbata, wani ne fa ya ce wani Allah ba zai gafarta mishi ba. Allah ya ce a gaya mishi, shi din na gafarta mishi, kai kuma na saka a wuta. Ya ce ya bawa na yake shishigi a cikin rahamata. Wannan kalmar kaɗai ta sa Allah shigar da shi wuta, sai ya ce wani ba zai shiga aljanna ba. Ina fata an gane. To kai abin da za ka yi, rahaman Allah tama mai komai. Ina fata an gane. Wanda kake ganin dan wutan nan ne, za ku tashi kiyama wallahi ya riga ka shiga aljanna. Saboda ba wanda ya san gobe, kila ran da zai mutu ya zama mutumin kirki. Ina fata an gane. Kai kuma ran da zaka mutu ka canja ka zama mutumin banza. Allah ya kiyaye. Shi yasa kullum ake roƙon husnul khatima, kyakkyawan ƙarshe. To shine malamai suka ce wannan hadisin yana nuna ƙarara duk wanda ya sallah babu alwala, sallan ba ta ba, kuma Allah ba zai karɓa ba. Wala wudu'a, sannan babu alwala liman lam yadhkur ismallahi ta'ala alaihi, ga duk wanda bai ambaci Allah ba a cikin wannan alwala. Duk wanda bai ambaci sunan Allah ba a alwala, to alwalan ita ma babu ita. Allah an ka jika mana aiki. Na ci gaba ko? Wala wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi. Ma annabi ya ce babu ainihin alwala ga duk wanda bai ambaci Allah ba. To a wannan gabar malamai suka tattauna, suka ce gaban farko la salata liman la wudu'a lahu, nan babu saɓani akai, babu sallah ga duk wanda ba shi da alwala. Kuma ko kana cikin sallan ka tina dai sallan ta ɓaci, dole ka yanke sallan ka je kai alwala. Ko a samu alwala ko abin da ke wakiltan alwala kamar me taimama. In babu alwala babu taimama, sai dai in darura wanda ya hana samuwan duka biyu. To ɓangare na biyu da aka ce babu kuma sallah, babu alwala ga wanda bai ambaci Allah ba. Malamai suka ce wannan hukuncinsa irin hukuncin gaban farko ne. Ta in kai alwala ba ka ce bismillahi zaka fara ba, alwala ba ta yi ba koya. To malaman mazahibul arba'a, Imam Ahmad ibn Hanbal Yace duk wanda ya alwala bai ambaci Allah ba, alwalan ba ta yi ba. Wannan shine mazhaban Ahmad ibn Hanbal. Shi yasa Sheikh Abdul Azim bin Baz, Allah mishi rahama, shi yana lissafa bismillah a wurin alwala cikin wajibi. Da yake kawo wajiban alwala sai ya kawo bismillah Rahman rahim. Ina fata an gane. Amma sauran malaman mazahib al-thalatha da Abu Hanifa da Malik da Ash-Shafi'i suka ce bismillah mustahabbi ne, sunna ce mustahabbiya, ba wajibi ba ne ba, ba rukuni ne ko sharadi na ingancin alwala ba. Wanne za mu ɗauka a ciki? Ga wani ɗan ɓaro ta ce wai ya kamata a ɗau na farkon wai. An gane ko? Wannan shine fahimtar Ibn Hanbal. Ya ce wannan hadisin la wudu'a ɗin nan kawai shi ya tafi zahirin hadisi. Da 'yan zahiriya suka ce babu wani kwane-kwane ka alwala ba ce ba. Sai suka ce to idan kana cikin yin alwalan sai ka tina fa, suka ce ka yi a lokaci, ka ce bismillahi awwalihi wa akhiri, bismillah farko da ƙarshe. Ina fata an gane. Amma mazhaban mu na Malikiya da mazhaban Ahnaf, Abu Hanifa da Ash-Shafi'i, gaskiya da suka ce sunna ce mustahabbiya, wannan tafi kama da shari'a. Wato rahama, akwai rahama a cikinta. Wancan akwai zafi da yawa a ciki, akwai tashaddud ko yawa. Amma dai abin da ya kamata shine mutum ya iyakan iyawan shi ya dinga bismillah lokacin da zai fara alwala. An gane ko? Amma kar ka ce duk wanda bai ba alwalan shi ba ta yi ba, a bata cikin rukunan alwala. An gane ko? Wannan shine abin da yafi sauƙi insha Allah. Daga wannan za ka gane cewa matsaloli na shari'a ba a tada jijiyan wuya a kansu. Ahmad ibn Hanbal shi fa da ya ce wajibi ne, Imamu Shafi'i malamin shi ne. Shi Imamu Shafi'in Imamu Malik malamin shi ne. Abu Hanifa da Malik abokan juna ne, dan sun taba haɗuwa, amma babu malamin wani a cikinsu. Kun fahimci wannan abin da kyau? To kaga ya saba wa malamin malamin shi, ya saba wa abokin malamin shi, ya saba wa malamin shi. Wannan yasa suna gaba? Ko kaɗan. Kun gane wannan abin da kyau? Saɓani ne na fikihu na shari'a, ba a gaba da juna akai. Amma saboda malaman, wasu daga cikin malamanmu ba su da vision, ba su da focus, babu future planning wa mutane, a zo a yi ta musu akan abin da yake shirme. Wannan saɓanin da kuke fa an yi shi tun a da, da jiya da shekaran jiya da shekaran jiya waccar an yi. Yau kai ka zo ka ce ka tada rigima a kai, duk wanda bai bi naka ba ɗan bidi'a ne. Dan Allah babu son zuciya nan? Akwai son zuciya. A wasu malamai sun ce kaza, ni ina tare da su. Wasu malamai sun ce kaza, ni bana goyon bayan wannan ra'ayin. Shikenan a wuce wurin. Amma ka ce dole sai an bi naka, wanda bai ba dan bid'a ne, baya son sunna. Wallahi tallahi son zuciya ne. Kuma in ka duba dama asali akwai rigima tsakaninsu da juna. Ba addinin ake karewa ba, ba Allah da manzon ake, ba sunnar ake ba kariya ba, dama can ba sa shiri. Ku dinga gane wannan abin. Dama gaba ne da rigima tsakaninsu shekara da shekaru. Wa duk waɗanda suke a takin wancan dama suna jin haushin shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? To matsalan ba ta addini ba ce, matsala ce ta siyasa. Amma asali shine saɓani ne wanda an yi ta tun shekaran jiya waccar, kuma har abada haka za a tafi. Ga dai misali guda ɗaya, Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce duk wanda ya alwala bai ce bismillah ya fara ba, alwalan babu ita. Kuma har ya mutu akan wannan shi. Kuma har yau akwai malaman da suke kan wannan ra'ayi. Sai a zage su? A'a. Ga hadisin da suka tafi akai. Amma da Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka ce san ba ma goyon bayan wannan magana. Yin bismillah mustahabbi ne. In kai da lada, in baka yi ba alwalanka ta yi. An fi so ka yi. Su ma sai a zage su a di qala Malik Ahmad ibn Amr ibn Sarj, Imam al-Bukhari da Tirmidhi ba su fidda hadisin shi ba, amma na da Imam Muslim da Abu Dawud da ainihin An-Nasa'i da Ibn Majah duk sun fidda hadisin shi. Qala haddathana Ibn Wahab, Ibn Wahab shine Abdullah ibn Wahab al-Misri. An gane ko? Malaman kutubu sita da sun fidda hadisin shi. An Darawardi, shi ad-Darawardi nan sunan shi Abdul Aziz ibn Muhammad al-Juhani, shi ma wannan malaman kutubu sita sun fidda hadisin shi. Abdul Aziz ibn Muhammad kala ya ce wa zakara Rabi'atu, Rabi'atu ya ambata. Shi wannan Rabi'atu din shine Rabi'atu ibn Abdurrahman, Rabi'atu ibn Abi Abdurrahman, malamin Imam Malik ne. Ana ce da shi Rabi'atu Ra'ayi, yana shine muftin Madina a zamanin shi, hatta su Imamu na Malik ma ɗaliban shi ne. To shi ga abin da ya ce, anna tafsira hadithan nabi alaihi salatu wassalam, ya ce fassaran hadisin annabin nan, la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi, cewa babu alwala ga duk wanda bai bismillah ba. Yace fassaran hadisin annahu alladhi yatawadda'u, shine mutumin da zai alwala, wa yagtasilu, ko yayi wanka na janaba, wala yanwi wudu'an lis-sala, amma bai niyan yin alwalan ba, cewa yayi niyan alwalar sallah, wala ghusl lil janaba, ko yayi wankan janaba bai yi niyan wankan janaba ba. To da shi ake nufi, ba cewa bismillah ba, niyyan shine ainihin ambaton Allah da ake nufi. Kun gane wannan abin da kyau? Wanda ke wannan magana shine Rabi'a, malamin Imam Malik. An fahimci wannan abin da kyau? Yace to wanda zai yi wanka ko alwala bai yi niyya ba, shi ake nufi da babu alwala babu wanka dan bai ambaci Allah ba. Niyya kuma wajibi ne a komai, sharadi ne ma. Ina fata an gane. Wan niyyatu shartun li sa'irihi al-amal, niyya sharadi ne ga ingancin aiki. To ya za a yi kai alwala ko kai wanka ba kai niyya ba? Zai yiwu? Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Na yi wani wannan tambayin shekaran jiya, sai ce a Najeriya ko a wata ƙasa. Ya ce a Najeriya ne zai yiwu. Ya ce musamman a zamanin jagawa. To sai malamai suka ce ita niyyar mecece niyya? Idan ka karanta duk littattafan da aka rubuta a duniya tun daga shekara 1000 har yau, definition na niyya guda ɗaya ne. An-niyyatu mahalluha alqalb. Ita niyya mahallinta shine zuciya. Ina fata an gane, ba a furta ta a baki. Ce Allahumma inni nawaitu kaza kaza kaza, ka san akwai majmu'un niyyati ko wani littafi da ake sayarwa. Wannan wani ne kawai ya zauna ya rubuta da kyakkyawan niyya, Allah ba shi lada. Amma duk abin da ya rubuta larabcin shirya kawai. Kowa zai iya rubuta wannan abu. Larabcin shi ne shi kadai, babu aya babu hadisi. Har da niyyar shiga kasuwa fa, da niyyar shiga gida, da niyyar zaka ji. Ai abin da zai kai ka kasuwa niyyar ka dai kana da kuɗi. Ko ba haka ba? Babu niyya sama da wannan. Ka gama na waitu ka shiga kasuwa baka da ko sisi, ina amfanin niyyanka? Kun fahimci wannan abin da kyau? Ba sai malam in ka karanta Iziya, shi da kanshi mai Iziya Allah mishi rahama ya ce niyya ita ce a zuciya. Shi yasa malamai sun yi ijma'i, sun yi ittifaqi, suka ce duk wanda ya yi ibada bai niyya ba, ibada ba te ba. Amma menene ibadan? Shine ka san me zaka yi. Idan ka ɗauki sallan azhar da la'asar, komai su iri ɗaya ne, da adadin raka'a da karatu a ɓoye da komai raka'a huɗu ne. Abin da ke bambanta su niyya. Yanzu na san azhar zan yi, yanzu na san la'asar zan yi, shine abin da ake nufi. Kuma niyya ababe ne guda biyu. Abu na farko shine ikilasi, yi dan Allah. Zan yi wannan ibada ne dan neman lada a wurin Allah. Abu na biyu, bambance ibada da ibada ko bambance ibada da al'ada. Bambance ibada da ibada shine bambance ainihin sallan azhar da al'asar, dan duk kamannin su ɗaya ne. Idan zaka yi yanka, ibada ne, ka bambanta wannan yankan na layya ne ko yankan suna ne ko yankan walima ne, wannan niyya ke bambanta shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Sannan in za ka yi wanka, ka bambanta wannan wankan janaba ne ko wanka ne kawai ina jin zafi. An gane ko? Ko wankan idi, ko wankan sallan juma'a, ko wankan al'ada, ko wankan biki, ko wankan ɗaukan ihrami a hajji ko umra. Komai abun kawai niyya ke bambanta su. Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai aka ce duk wanda ya ibada babu wannan ibadar ba ta yi ba. Shine fahimtar Rabi'atul Ra'ayi. Yace ainihin zikirullahin da ake nufi shine anniyatu. Allah sa mu dace. Amma in ka ji wani dattijo yana Allahumma inni nawaitu kaza kaza kaza, kar ka ce baba kana bidiya. Ina fata an gane, wannan bai da tasiri cikin ibadan, ba zai bata masa ibadan ba. Ina fata an gane. Yau dan dole sai muna fahimta irin wannan abu. Mutum yana ka abu shekara 50 60, yau ka ce masa ba daidai ba ne ba, kai ma ka zo da matsala.
Zai ce haka ubanka ma haka yi. Babun fil rajuli yudkhil yadahu fil ina'i qabla an yaghsilaha. Wannan babin zai magana akan hukuncin mutum ya shigar da hannun shi a cikin abun alwala kafin ya wanke hannu. Yadahu ana ku akwai alimna? Yau babu ko? Yawa, kawai hannun shi, amma asali dama hannun dama ake sawa. To abin da ake magana shine, ka san yawanci alwalan da ana yin shi ne da abin da yake mai faɗi, ko dan wani ƙwarya ko tasa ko wani abu, sa hannu ake a ciki a ibu, kafin a samu ci gaba na buta da makamantansu, ko gwangwami da zaka ka gwangwami hannunka ma babu faɗin da zai shiga. To a taƙaice duk abin da sai ka sa hannu ka ebo ruwa kai alwala, to idan ka tashi daga bacci ana so kafin ka sa hannu ya zama ka wanke shi sau uku a waje sannan ka sa hannu a ciki. قال حدثنا مسدد ابن مسرهد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش. أبو معاوية سنشي مسعود بن خالد، مسعود ابن خالد شين أبو معاوية، مسعود دان خالد، عن الأعمش دقا أعمش، وانا من شاف دان سنشي سليمان ابن مهران، عن أبي رزين دقا أبي رزين، وأبي صالح دا أبي صالح. Abu Salih ɗin nan shine a Abu Razin shine Mas'ud bin Khalid, afwan arama na kana rubutawa. Abu Abi Razin shine Mas'ud ibn Khalid, ba ainihin Abu Muawiya ba. Wa Abi Salih da Abu Salih shine Zakawanu Saman. An Abi Hurairah ta kala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza qama ahadukum min al-layli, ya ce idan ɗayan ku ya tashi da daddare ya farka daga bacci zai alwala, fala yaghmis yadahu fil ina'i, kare ainihin tsoma hannun shi a cikin abun alwala, hatta yaghsilaha thalatha marratin, har sai ya wanke hannun shi sau uku. Fa innahu la yadri, domin shi bai sani ba, aina batat yadahu, inda hannun shi ya kwana, bai san hannun nashi aina ya kwana ba. Qala haddathana Musaddad qala haddathana Isa ibn Yunus bin Abi Ishaq as-Sabi'i kenan, an al-A'mash an Abi Salih an Abi Hurairata an an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, ya'ani bi hadha al-hadith. Wannan hadisin shi ma an rawaito shi irin wannan hadisin, ma'anan su ɗaya. Kala a ciki ya ce marrataini aw salasan, kaga can an ce ya wanke hannun shi har sau uku, amma a wannan ruwaya aka ce marrataini sau biyu, aw salasan ko sau uku. Walam yadhkur Abarazin, a cikin sanadin bai ambaci Abarazin ba, in ka duba wannan sanadin babu shi. Qala haddathana Ahmad ibn Amr ibn Sarh wa Muhammad ibn Salama al-Muradi. Shi wani Ahmad ibn Amr ibn Sarh shi ma malaman kutubu sitta sun fidda hadisin shi in banda Bukhari da Tirmizi. Wa Muhammad ibn Salama al-Muradi shi ma haka, banda Bukhari da Tirmizi, sauran da sun fidda hadisin shi. Qala haddathana Ibn Wahab, shi da Abdullahi ibn Wahab, malaman kutubu sita sun fidda hadisin shi. An Muawiya ibn Salih, daga Muawiya ibn Salih, malaman kutubu sita in banda Bukhari sun fidda hadisin shi. An Abi Maryam, daga Abu Maryam, shan Abu Maryam Abu Dawud kaɗai da Tirmizi suka fidda hadisin shi. Qala ya ce samitu Abu Hurairah ta yaqulu, ya ce na ji Abu Hurairah yana cewa samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji annabi yana cewa. Wannan musalsal kenan ko a ilimin hadisi, shi da musalsalin qul ma ala wasfin ata. Kaga ya ce samitu Abu Hurairah yaqulu, samitu Rasulullahi yaqulu, ya ce idza stayqaza ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga baccin shi, fala yudkhil yadahu fil ina, kada ya sanya hannun shi a cikin abun alwala, hatta ya gsilaha thalatha marratin, har sai ya wanke hannun shi har sau uku. Fa inna ahadakum, domin lallai ɗayan ku la yadari aina batar yadahu, bai san inda hannun shi ya kwana ba, aina batar yaduhu, au ko kuma ya ce aina kanat tadufu yaduhu, bai san inda hannun shi yake kaiwa da komowa ba, bi ma'ana zai je taɓa wani wuri na najasa ko makamancin haka, saboda tsafta irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu sifati wudu'in nabi.
Minti 3. Babin da ke magana akan siffan alwala Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu shiga ko ba mu karisa ba? Na? Na? Aran ma ce babin da tsawo. Haka ne ko? Wannan hadisin da za mu karanta hadisi na Usman bin Affan, Allah ya kara masa yadda. Wanda kusan shine hadisi mafi cika wajen siffanta alwalan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Usman dan Affan, kowa ya san wane ne Sayyidina Usman. Ana masa laƙabi da Zunnuraini, ma'abocin haske guda biyu, saboda me? Ya auri ƴaƴan Annabi har guda biyu, ƴaƴan cikin Annabi. Ya auri Ruqayya da Ummu Kulsum. Annabi ya bashi Ummu Kulsum ya aura, ta rasu. Ya sake bashi Ruqayya, ita ma ta rasu. Annabi ce da ta uku da na ƙara maka. Ina fata an gane, wannan shine Sayyidina Usman. Kuma yana cikin darajar Sayyidina Usman, hatta mala'iku suna jin kunyan shi. Wata rana Nana Aisha ta ce Annabi yana zaune, yana yaki shingida a cikin ɗakina. Sai Sayyidina Abubakar ya sallama, ya nemi izini, ya ce ya shigo, ya shigo. Ta ce a lokacin Annabi ya ja wandon shi haka, inda kwabrin shi yana waje. Ka san akwai waɗansu lokacin zafi daga sun ɗan ja wandon su sama. To Annabi yana kwanciya irin wannan, kamar kwabrin shi yana waje. An san kwabri ko? Abubakar ya zo suka yi ta magana, suka hira, ya tashi ya tafi. Can sai ga Sayyidina Umar ya zo, ya yi sallama. Annabi ya ce shigo, ya shigo ya zauna suka yi ta hira. Ta ce Annabi yana nan a yanda yake. Can sai ga Sayyidina Usman ya zo. Da ya sallama ya ce na shigo, ya ce kar ka shigo. Sai ya tashi ya zauna, ya ja wandon shi ya gyara, sai ya ce ya shigo. Ashe na Aisha tana kallo. Ya zauna suka hira, ya tashi ya tafi. Sai ta ce ya Rasulullahi, Abubakar ya shigo a Siddiqu, kana yanda kake baka canza ba. Sayyidina Umar ya shigo, kana yanda kake baka canza ba. Amma da Sayyidina Usman ya zo, sai ka tashi ka gyara zama kafin ka ce ya shigo. Saboda me? Yace ala astahayi min rajulin tastahayi minhu mala'ika. Yace shin ni bazan ji kunyan mutumin da hatta mala'iku suna jin kunyan shi ba? Ina fata an gane. Yan aljanna kenan. An kashe shi yana karatun Qur'ani. Har yau idan ka je kasan Toki a labirari akwai wannan Qur'anin yana nan. Abin da zai baka mamaki shine a lokacin da suka kashe Sayyidina Usman, jinin da ya fantsama ya ɗiga akan Qur'ani. Sai zanto yana karanta suratul Baqara, sai ya ɗiga akan daidai faɗin Allah fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Allah ya isan maka, shine as-sami'u mai ji, ya ji duk abin da aka yi, al-alimu masani, ya san duk abin da ya faru. A daidai wannan ayan jinin sai ya ɗiga akan. Yanzu wanda ya zagi wannan yana neman aljanna ko kaɗan? Yasa wata sahabbai sun wuce inda mutum yake tsammani. Duk wanda ba annabi ba ne ba sahabi ya fi shi, kowane ne shi. Allahumma ajina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma ataita, wa qina sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita ولا يعز من عاديت, تباركت ربنا وتعاليت, لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا دائما بلا زوال، ويا باقيا بلا فناء، ويا مدبرا بلا وزير، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير. اللهم إنا نسألك التيسير من كل أمر عسير. اللهم إنا نسألك التيسير والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك التيسير من كل أمر عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم قضي حوائجنا عاجله وآجله. اللهم قضي حوائجنا عاجله وآجله. اللهم قضي حوائجنا عاجله وآجله. ومن أوصانا بالدعاء. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأنفسنا وسائر المسلمين يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.